والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Laraba, 26 ga watan Muharram, shekara ta 1444 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 24 ga watan 8 a shekara ta 2022 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 141 a karatun matanin Ar-Risala na Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Muna babin me ake wa marar lafiya ko mamaci wanda mutuwa ta zo masa, da kuma wankansa da sa shi a likafani da sa turare da ɗaukarsa da kuma binne shi. Za mu tashi inda ya ce wa yaqulu hina idhin. Kafin nan ya ambaci a darasin da muka yi makon da ya gabata, inda ya ce wala yutba'u almayyitu bimijmarin, ba a bin mamaci da garwashin wuta. Ana nufin ma'ana kasko da ake sa garwashin wuta a ciki. Shi mijmar shine kaskon da ake sa aljamr. Aljamru kuma dama shine garwashi, gaushin wuta. Ana cewa garwashi, ana cewa gaushi ko? Wanda ake sa turare a raka mamaci. Mun yi magana a wancan darasi cewa saboda ya zo a hadisin hani akan haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yutba'ul mayyitu bi sautin wala nar. Ko mun yi magana a kansa cewa ba abin mamaci da sauti ko wuta. Sautin ana nufin ɗaukaka sauti ana bayani akan halayensa ko kururuwa da ihu, duk an hana wannan. Malamai kuma suka shigar da hatta a bi shi da zikiri. Za a kai mamaci bayan an masa sallah, an ɗauke shi, ana tafe da shi kuma ana zikiri, duk wannan bai zo ba a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba saboda zikirin ne ba kyau ba, ba mu mai cewa zikiri ba kyau, amma a wannan mahallin bai zo a yi haka ba. Shi kuma addini ana yin abin da ya zo ne. Sannan ba a bin sa da wuta, wannan kamar da muka ambata a wannan hadisin. Kuma malamai sun yi bayanin cewa wannan saboda dacewarsa da al'adar Kiristoci. La'alla a wani lokaci a baya yana cikin abin da suke yi za su kai mamaci. Kun san musamman ma dai su addinin su mai yawan cancanzawa ne. Duk wani lokaci a iya kawo kaza a kawo, don wani zai iya cewa to a yanzu bai ga suna yi ba. La'alla dai yana cikin abin da aka san shi ana yi tun wancan zamani, cewa suna raka mamacinsu da wuta sai a sa turare. To duk waɗannan ba daidai ba ne, ba a yi a musulunci, ba don komai ba saboda sun saba sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantarwarsa. Shi kuma musulmi mai bi ne ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba wani annabin ba. Ko da wani annabi ne ya tabbata daga gare shi, to a zamanin yanzu wajibi a ajiye karantarwar kowa a bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san dai duk wannan kun san shi. To sannan ya ce wal mashu amama al janazati, shi ma mun yi wannan magana akai makon da ya gabata. Tafiya ta zama a gaban gawa, ma'ana masu rakiya suna gaba, gawa na bin su. Mun yi magana akan wannan, malamai sun tattauna cewa zance mafi ƙarfi kowanne ya halatta, amma dai an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar duk sukan yi gaba, gawa na bin su. Sannan akwai maganar idan abun hawa ne, ya zama cewa masu abun hawan suna baya, duk wannan ya zo.
Shi yasa malamai suke cewa duk yadda ta faru ba matsala. Eh, duk yadda ta faru ba matsala. Ashe kenan in za a zo a kai mamaci, kada wasu su matsa sai sun yi ta faɗa, jama'a a wuce gaba, a wuce gaba. Gwargwadon halin da ka samu kanka babu matsala. In ka samu kanka a gaban gawa, bismillah. In ka samu kanka a baya, ba abu ne da za a yi ta turereniya a kansa a aikata hakan ba. Duk ya zo mun yi maganar waɗannan hadisai dai duk makon da ya gabata. Sannan ya ce, yawwa, cewa yi wal mashiyu amamal jinazati afdalu, shi yafi. Wa yuj'alu al mayyitu fi qabrihi, sannan sai a sa mamaci a kabarinsa, ala shiqqihi al ayman, akan sashen jikinsa na dama, mana tsagin jikinsa na dama a kansa za a ɗora shi. Ma'ana kamar da muka ambata dai a wancan darasi, ana shigo da shi ne ta ƙafar kabari. Shi yasa za a je can ba gefen daman kabarin ko hagunsa ba, daga arewacinsa, kamar mu nan inda alƙiblar mu ita ce gabas, ko sai a sa ƙafar daga ina, ma'ana a shigo da kansa ta gefen ƙafa daga arewa. Yawwa, sai zama in an shigo da shi kan yana kallon alƙibla, ƙafafun kuma suna ina? Suna yamma. Yawwa, ƙafafu, in abin nan, ƙafafu suna arewa. Eh, ƙafafu suna arewa, kai yana kudu, fuska tana kallon alƙibla, baya yamma. An fahimta? Haka ya kamata a yi. Yawwa, to kuma wajen shigo da shi mun yi magana makon da ya gabata, kamata ya a sa dama in an zo da shi a sa shi a gefen arewan na kabarin, ba ɗora shi akan ƙasar da aka tono ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa ba. An fahimta? Yawwa. To sannan sai ce wa yunsabu alaihi labinu, sai kuma a gina masa wato yumɓu, kwaɓaɓɓiyar ƙasa, sai a gina ta a kansa. Wannan dai sunna ta zo da shi, kamar dai da muke yi. Wannan kuma gwargwadon abin da aka samu, irin yadda ake mu dai a nan a ƙasar mu, mun san irin kabarin da ake galibi shine ake ce ma shaqqu, ko? Yawwa, akwai shaqqu, akwai wanne? Allahad. Yawwa, allahad shine wanda za a zo a samu jikin bangon gabas sai a rarake daidai girman jikin mamacin, sai a cusa shi a ciki, sai ya zama an bar nan yamman ba komai, sai kawai a cike ta da ƙasa. An fahimta? Wannan shine mene? Allahad. To galibi wannan yana yin sauƙi a inda ƙasarsu take da ƙarfi, mai tsandauri, birji da sauransu, saboda zai iya tsayawa ya daɗe. Amma inda ƙasa mafi yawan rairayi ne, kamar mu nan, yin shakku ya fi sauƙi, yadda za a ɗora itatuwa a kai ko a sa tabarma da icen kuma a bi shi da ganye, kamar yadda muke dai, duk ba matsala ba ce. To in aka yi wannan ɗin kuma sai a bi shi da allabin. Allabin shine kwaɓaɓɓen, wato kwaɓaɓɓiyar ƙasa, yadda dai muke aikata. Wannan duka ya zo a aikata haka. To nan inda muka yi makon da ya gabata, za mu tashi yau inda ya ce wa yaqulu hina idhin. Wa yaqulu nan ya zo da shi da sigar mufradi, sai ya ce shiwa mai rakiya musulmi, yawwa, al-mukhatabu, kowa duk wanda yake wurin, wanda ya yi rakiyar mamaci zuwa kabarinsa, ya ƙulu a wannan lokaci shine hina idin, sai ya ce Allahumma inna sahibana qad nazala bik wa khallafa ad-dunya wara'a dhahrihi وافتقر إلى ما عندك، اللهم ثبت عند المسألة منطقه ولا تبتله في قبره بما لا طاقة له به، وألحقه بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Yace sai a faɗi wannan a wannan mahalli. Akwai riwayoyi da yawa da suka zo daga sahabbai, wasu sun danganta su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan mahalli. Sai dai wanda ya inganta dai na farko daga cikin hadisai abin da ake faɗi in an zo, mun san in za a sa mutum a kabari, kai gawa in za a sa ta a cikin kabari, me ake cewa? Wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce me? Bismillah wa ala millati rasulillah. Wannan shi ya zo. Wannan kuma yayin da za a shigo da shi daga wannan gefen arewa a shigo da shi cikin kabari. ‘Yan uwa da suke na jiki su shiga cikin kabari ko ‘ya'yansa da sauransu, babban mutum ne da ya bar ‘ya'ya su karɓo shi su shigo. Kuma malamai suna magana akan, kamar da malamin Alfawakih da wani yake ambatawa, masu shiga cikin kabarin su karɓi mamaci maza ne ba mata ba, ko da mace ce za a sa, an gane? Ko da mace ce ba za a ce ina mata ‘yan uwanta ku shiga kabari. Wannan saboda ajizin mata galibi duk abin da yake harkar mutuwa za ga kasa mata za a iya samun matsaloli. A cikin halin komai za ta iya aji gawar ma ta kama ta fashe maka da kuka, duk zai iya faruwa. To wannan shi yasa maza ne za su karɓa sai su ajiye. To a lokacin da za a shigo da shi din shine abin da ake faɗi, bismillah wa ala millati rasulillah. Amma ita wannan addu'a ba lokaci a yadda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan an binne shi an gama lullubewa an sa labin din an kuma rufe shi, abin da malam bai karasa ba shine ya ce to kuma sai a bi shi da ƙasa. Wasu sai suka fahimci a lokacin da ake wannan aikin sa shi a ciki din a gini, a lokacin ake faɗin wannan. Yadda ya zo a hadisin Albara bin Azib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan addu'a ko makamancinta bayan an gama binnewa, cikin addu'ar da ya masa, kuma ya tsaya ya ta addu'a, ya ta addu'a har wani lokaci mai tsawo sannan ya tafi, wanda muka yi magana a kansa. Shine muka ce insha Allah za mu ƙara magana akan wannan maudu'i, shine abin da ya shafi addu'a bayan an binne mamaci. Abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya binne mamata, ma'ana ya halarci binne mamata da yawa a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, musamman dai a Madina shekarun da ya yi bayan hijira. Farkon wanda ya binne Uthman ibn Maz'un tun farkon hijira. Uthman ibn Maz'un dan uwansa ne, amma na wajen shayarwa. Dan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sun sha nono ɗaya. Sunansa kenan Uthman ibn wane? Maz'un. To tun daga nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarci janaza janaza da yawa. To yakan tsuguna lokacin da ake wannan aikin binnewa. In aka gama kuma zai umarci sahabbai cewa istaghfiru li akhikum, ku yi wa ɗan uwanku istighfari, ku neman masa gafarar Allah. Wasalu wa fa innahu al'ana yus'al, wasalu Allah lahu at-tathbit, domin yanzu nan ane masa tambaya, kuma ku roƙar masa Allah ya tabbatar da shi, ya tabbatar da harshensa. To in ya gama kuma wannan ya zai wa'azi, shi yasa yake ba laifi ba ne faɗakar da mutane akan mutuwa da gargaɗi in an binne mamaci. Ba kamar yadda wasu galibi ake yawan faɗa cewa a'a bai zo a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan maganar da yayi lokacin wannan ai wa'azi da faɗakarwa, sannan ya ɗan gargaɗi mutane, sannan kuma sai ya tsaya yayi masa addu'a akan kabarinsa. An fahimci wannan? Yau babu laifi akan yin haka. To amma an fi son addu'o'in su zama wanda aka ruwaito, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yayi. Wasu lafuzzan sun zo. Akwai lafazin da Abu Dawud ya ruwaito daga Sa'id ibn Musayyib, ya ce ya halacci wata jana'iza tare da Abdullah Ibn Umar, da aka binne ta ya je yana karanta Allahumma ajirha min ash-shaytan da makamancin wasu addu'o'i da yayi, sai dai isnadin bai inganta ba.
Isnadin wannan bai inganta ba. Akwai lafuzza dai da yawa da suka zo. In mutum bai iya da Larabci ba, ko da Hausa mutum yi, ya Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka yafe masa, ya Allah ka ji kanta, Allah ka sa aljanna ce makomarta, sauransu. Duk in kai wannan ya isa. Dama addu'a abin da ake nufi kenan, mutum ya masa addu'a. To shin ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan addu'ar a yi ta cikin jam'i? Mun kamar yi wannan maganar makon da ya gabata ko? Cewa bai zo a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a yi wannan addu'a cikin jam'i ba. Me ma'anan jam'i? Liman ya riƙa cewa a karanta kaza, a karanta kaza, a karanta kaza. Wannan tsari al'adar mu ce ta ƙasar Hausa. Ko da a littafan da muke karanta wannan su Risala ɗin, su Iziya, duk ba za ka samu waɗannan abubuwa ba. A ce a karanto ƙul huwallahu ko 11, istighfari da hailala guda 33, ko ya latifu 100 ba ɗaya da makamantan waɗannan. Wani lokaci malamai ne dai suka, ba ce sun ƙirƙiro da mummunan nufi ba, suna ganin kamar hakan shine daidai, kuma sai aka saba da yi saboda malamai a baya ba su hana ba. Ni na san lokacin da wasu malaman suka hana waɗannan abubuwan da daɗewa, kuma suka umarci a yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, shine kowa ya tsaya ya yi masa addu'arsa, kowa ya tsaya ya yi masa addu'a, shikenan kuma kowa sai ya kama gabansa. Wani lokaci abubuwa ne in aka saba da su, sai ka ga daga an yi saɓaninsa sai ka ga duk ana jin, har za ka ji an mai da shi wani abun magana a gari. Yau fa ko addu'a ba a yi masa ba, anya wannan zai samu rahama, na ga an watse ba a yi masa addu'a ba. Kuma wannan duk taron da muka yi muka tsaya a tsayen kowa ya addu'a sa, ai ita ce addu'ar. Shi wannan karanto kaza da karanto kaza din ba lallai zama shi ake buƙata ba. Wannan karatu ne ka iya ce masa tawassuli ne da ayoyi, amma ba a yi addu'ar ba. Hakan an zo wurin ta'aziyya, kaga kowa ya zo in yi ta'aziyya, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, wani ba ma wannan zai faɗa ba. Yana zama, to ina kwanan ku, ina gajiya, to ya haƙuri, to mi masa addu'a. To in kuma ya tashi cewa mi masa addu'an nan, sai ya ce a karanta kaza, qul huwallahu kaza da kaza. Can a ƙarshe kamar yadda aka kuma yanzu aka zo da shi, ko daga Kano ne ban sani ba, wai mu haɗu a sirrul Fatiha. Wannan duk bakin abubuwa ne. Sai kuma duk a ɗunguma kowa ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai kuma a gama. Wannan duk bakin abu ne. Ka tambayi malamai duk ba su san waɗannan abubuwan. To Allah da ya kyauta. Shi addini in dai wani ya ƙirƙiri wani abu kuma a wurin aka yi shiru ba a gyara ba, to shikenan kuma sai tafi haka, sai ya zama ran da wani ya zo ya ce ba haka ba ne, sai ya zama shine bako. A riƙa kula da Allah da wannan kullum, a tsaya kan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mafifici. Babu wanda ya kai annabi sanin abin da ya kamata a yi, kuma bai taɓa koyar da waɗannan abubuwan. Allah ji kanmu baki ɗaya, Allah gafarta mana. To ya ce wa yaqulu hina idhin, shine ya kawo wannan addu'ar, ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i kamar da su wasu sun zo, amma wasu kuma ba su tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wasu mawqufai ne an samu daga sahabbai. Allahumma inna sahibana, ya Allah, lalle ma'abucin nan namu, abokin nan namu, dan uwan nan namu, qad nazala bika, ya sauka gare ka. Nuzuli nan ana nufin a matsayin kai ne mai masaukinsa, a matsayin bako, shine nuzulin da ake nufi. Ya bakunce ka. Wa khallafa ad-dunya wara'a dhahrihi, ya bar duniya a bayansa. Waftaqara ila ma indak, ya nemi mabukaci ne shi zuwa ga abin da ke tare da kai. Na me? Rahama. Ittifaqan ko? Ba wani abu da ake roƙa a nan. Gida, mota, mata za su zo nan wurin? Waftaqara ila ma indak. Ba ka da wani abu da zaka faɗa a nan in ba rahama, gafara, ko shiga aljanna, tajawuz an sayyi'at, Allah ya fi masa. Wannan shine abin da yake nema. Ba neman kuɗi duk yawansu, ko duniya za a bashi lokacin ba abin da zai da ita. Waftaqara ila ma indak.
Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, ya Allah ka tabbatar da furucinsa lokacin za a yi tambaya. Wacce tambaya ce? Ta mala'ikun nan guda biyu, Munkar wa Nakir. Za su zaunar da shi bayan jama'a sun tafi, in an bar wurin to za su zo su zaunar da shi. Wannan kuma yana daga cikin al'umurul ghaibiyya allati thabatat an annabi sallallahu alaihi wasallam wa yajibu ala al-mu'min al-imanu biha. Sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata al'amura ne na gaibi, yaya suke faruwa ba mu sani ba, amma wajibinka a matsayinka na mumini da ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah, Allah ya aiko shi sallallahu alaihi wasallam, to ka karɓi wannan zance, kai imani da shi. Amma kar ka shigar da hankalinka ka ce, a to wannan tambaya ya ake yin ta? Ai komai aka zo maka maganar kaifiya, to tunda ba kai ne mai yi ba, ba ruwanka. Lafazin kaifiya shine tambayar yaya ake yi, ya yanayi. Na farko kaga wannan ba ruwanka a ciki. In ka mutu kai za a tambaya. A yanzu kuma da baka mutu ba ka je addu'a ka raka mamaci, to ba kai za ka yi tambayar ba, ba kai za a tambaya ba. Don haka maganar ya ake yi duk bata taso maka ba, magana ce ta gaibi. Mu'tazilawa da sauran yan aqlaniyun sun karyata hadisan da suke da alaka da wannan. Musan aqlaniyun wanda muke zance a kansu a lakcocinmu na Litinin ko yawwa da makamantansu, masu amfani ko auna abubuwa da hankalinsu, za su ce ai su ba su yadda wai ba a taɓa jin wani ya ji wannan tambayar ba. Duk abin da ake a duniya mutum yana ji. Allah madauki ba ya ba mu labari ba cewa komai yana tasbihi. Wa ya taɓa jin tasbihin tumakin gidansa? Kuma suna yi ko ba sa yi? Ko wanda ya isa ce ba sa yi? Da ganyen bishiyar da ke gidansa duk suna tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin me la tafqahun. To haka duk al'umurul ghaibiyya haka suke, ka dora su akan wannan, walakin la tafqahuna tasbihahu. Da haka kar ka shigar da hankalinka cikin al'amuran da suke na gaibi ne. Wannan tambihin ana buƙatar sa saboda zamanin yanzu kana samun duk wani abu da kake tsammanin tabbatacce ne ya daɗe ana imani da shi, to akwai masu girgiza mutane yanzu akan imani da shi don ƙaryatawa da ilhadi da makamantan waɗannan abubuwa. Allah dai ƙara shiryar da ‘ya'yanmu mazansu da matansu. Sai ce wala tabtalihi fi qabrihi, ya Allah kar ka jarrabe shi a kabarinsa, bima la taqata lahu bihi, kar ka jarrabe shi da abin da ba zai iya ɗauka ba. Jarraba ku iri iri ce, azabar kabari, tsanani da za a yi wa mutum da kabari. Shi yasa daga cikin addu'ar da ake, ya Allah ka buɗaɗa masa, wasi' lahu qabrahu. Domin daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, idan mutum ya zama ya cancanci azaba fa, abin da ake matse ƙasar ake ta matso ta matse shi, sai ya zama ƙashinsa, ribs ɗinsa, wannan ƙasusuwan gefe na ƙirji, na dama su koma hagu, na hagu su koma dama, saboda matsewa. Daga cikin abin da yake buƙata shine a yi addu'a Allah ya buɗaɗa masa, Allah ya yalwata masa. Shi ko mumini ana wasa'a masa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Albara bin Azib, kuma arziki yana zuwa masa, wanda Allah ne ya sanya arzikin yake, ma'ana abinci na aljanna haka zai ta ce har kafin kiyama ta tashi, da ƙanshi da ni'ima. Tun daga nan abin nan farin ciki yake, murna yake, jira yake, duk ya zaƙu a tada kiyama kawai ya je ya shiga aljanna. Shi kaga kabarin ni'ima ce a gare shi, to shi yasa yake buƙatar wannan addu'ar. Amma wanda yake cikin azaba, abubuwan da ake ambata a ji cewa an ga wasu abubuwa sukan faru, akwai khawariqul al'ada sun faru a rayuwar mutane da yawa, wasu na ni'ima, kamar yadda ya tabbata waliyan Allah, salihan bayi daga cikin sahabbai, tabi'ai, an sha ruwaitowa, kaje wani bayan shekara da shekaru an zo an gan shi yadda yake, jikinsa yadda yake kamar ran da ya mutu, kuma ba abin da ya taba shi. Mahaifin Jabir ya tabbata wannan, ko da wasu dai daga cikin sahabbai an samu wannan. Ana samu kuma ba iya wannan ba, duk mutumin kirki, ba wai duka ba kai zan ce, a cikin mutanen kirki Allah yakan zaɓo su ya musu wannan. Kaga wannan ya nuna akasin haka kuma fa, Azaba. Kaji an ce an ga macizai, an ga wuta ta tashi a kabarin wani, an kasa binne shi, shi ma duk ba ƙarya ba ne, zai iya yiwuwa. Shi yasa maganar waɗannan abubuwan ka karɓe su yadda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar a ji kayi wani karan tsaye a kansu. Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana, Allah kuma ya tsare mu daga dukkan abin da zai zama nesantawa ne daga rahamar Allah. Yace wa alhiqhu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka riskar da shi, ka haɗa shi da annabinsa da ya imani da shi, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka riskar da mu baki ɗaya ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai ce wa yukrahu albina'u ala alqubur. Wannan kuma wata mas'ala ce, makruhi ne gini akan kaburka. Mu batta zuwa zaman mu na gaba insha Allah, sai mu tattauna akai me hukuncin gini akan kabari. Yau Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana ilimi, ilimi mai amfani. Allah sa mu faɗaka da faɗakarwar da muke ji, da mu masu faɗi da masu ji. Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah muna roƙonka ka biya wa kowa da ke zaune a nan da duk mai sauraron mu buƙatunsa na alheri. Allah ka tsare mu, ka tsare iyalanmu. Allah ka tsare mu, ka tsare iyalanmu. Allah ka tsare mu, ka tsare iyalanmu da dukkan ƴan uwa musulmi. Allah ka ba mu zama lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Dukkan abin da ke damun mu Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka taimaki shugabanninmu wajen maganin abin da ya damu mutane. Ya Allah kai ne mai kawo sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi a ƙasar nan. Ya Allah muna roƙonka duk wanda ke ƙoƙarin tayar mana hankali ta ko ina yake, muna roƙon Allah, muna roƙonka ya Allah ka mayar masa fitinarsa kansa. Duk wanda ke ɗaukar nauyin wata fitina ya jefa ta a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah muna roƙonka Allah ka mayar da fitina kansa. Allah ka bar mu cikin haɗin kai da zaman lafiya. Allah kuma ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah ka sa ruwa ya daina rusa gidajen mutane da lalata gonakinsu. Allah ka saukar mana mai rahama mai kuma sauƙi wanda ba zai lalata amfanin gona ba. Allah ka arzuta duk wanda ya noma, Allah ka yi masa albarka, sawa'un da taki ko ba taki, Allah ka yi masa albarka a gonarsa, ka sa a samu abin da za a ci. Allah ka sauƙaƙa mana wannan rayuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.